Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mamakin Mami Asma'u ya kama ilahirin waɗanda ke cikin falon, barin ma Abba da Dadi da suka ga yadda Mami Asma'u take nuna hannu tana ta ja da maganar Dada, wanda ko su ba su isa su ja da umarninta ba. Imran manyan idanuwansa ya zuba mata da suka fara canja launi saboda ɓacin rai, bai ce komai ba sai dai ya ƙara ware idanuwansa kan yarinyar da Dadi ta kira da Sajida, duk da bai san ko ita ce ba. A maganar Mami Asma'u ya tabbatar da zarginsa, sai aka ci sa'a ita ma Sajidan shi take kallo da dukkan tunaninta. Shi ma sai lokacin yake kare mata kallo cikin ƙasƙanci da ɓacin rai. Billahi azim, ko ɗaura mai wannan yarinya aka ya kafarsa sai ya kwance. Ko mata sun ƙare a duniya babu abin da zai yi da ita, ballantana har uwarta ta nemi gaya mai maganar banza. Dada kamar ta yi kuskure ne wajen faɗan suna. Sagir kuwa tsabar mamaki ya kasa magana, shi da Yusuf Imran kaɗai ke kallo, suna fatan kada wani hargitsi ya faru a wannan zaman. Sun san shi, sun san halin shi, baya son ka shiga harkarsa, yanzu za ku samu matsala. Kamis kuwa bai ce komai ba, amma shi kanshi haɗin ai bai yi ba. Ina Sajida, ina wannan murɗaɗɗen mutumin wanda bai san ƴan uwansa ba, sai dai yana da tarbiyya, bai saka baki cikin maganar da ba tasa ba. Intisar gaba ɗaya jikinta ta ji yana rawa, zuciyarta na bugawa pat pat kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Kanta ya fara wani sarawa da ƙarfi har jikinta na kasa ɗaukar ta. Daga inda take zaune hannun Munaya ta damƙe lokaci ɗaya tana rintsa idanuwanta ta sauke kan Imran, wanda ya kauda kansa daga kallon Sajida yana maidawa wani ɓangaren, yana kokuwa da ɓacin ransa ne, baya so ransa ya ɓaci ya hargitsa wajen, wanda kuma ya tabbata ba zai ma kowa daɗi ba. Munare da Hafsa cike da mamaki suke bin Intisar da kallo, wacce ke haɗa uban gumi duk da sanyin fankar da AC da ke cikin falon, amma bai ishe ta ba. Lokaci ɗaya jikinta sai karkarwa yake, har suna jin haka a hannuwansu da ta damƙe cikin nata. Cikin firgicin da suke ciki Munare ta ce, "Inti, me ya faru? Ciwon kan ne ya tashi?" Haka suka shiga jera mata tambaya ita da Hafsa, sai dai ita kanta ba za ta iya fassara halin da ta shiga ba. Tun lokacin da ta ji Dada tana faɗin umarninta ne Imran ya auri Sajida, ta ji komai nata ya tsaya cak, ta kasa gane gaba ballantana baya. Cikin wannan halin ne muryar Inna Maimunatu ta karaɗe falon, inda ta miƙe cikin ɓacin rai tana faɗin, "Haba Asma'u, ai banza ta tsaurin idanuwanki ya kai har Dada ta yi magana ko gama sauke numfashi ba ta yi ba ki miƙe ki ce ba zai saɓu ba. In kin manta bar na tuna miki, Dada uwa take ga yaya Kabiru kuma kaka take wajen Sajida, kamar yadda kike da iko da ita mu ma muna da shi. Kuma dangin uba su ne suke gaba wajen zaɓa ma 'ya'yansu mazajen da suka dace da su, ba ke ba." Ta ƙarashe faɗa cikin bayyana ɓacin ranta da yadda daman take ciki da Mami Asma'u da raininta. Mami Asma'u da idanuwanta suka rufe ta fara tafa hannu tana faɗin, "Ehe ehe, wato saboda ba 'yarki bace shi yasa kika ce haka. In adalci ne me yasa sai 'yata? Ga 'yar Mustapha, ga 'yar wajenki, ko ba 'yar wajen Binta dole sai 'yata? Oh, saboda kowannen ku a nan ya san zafin nashi, ko mahaukaci na son abu mai kyau, shi yasa ba wacce za ta so a ɗauki 'yarta a haɗa ta da mai shaye-shaye kuma ɗan iska." Dadi ne ya ji abin ya ishe shi, yana daga zaune ya daka wa Mami Asma'u yana faɗin, "Ya isa haka Asma'u." Jin haka yasa ta taso mai tana faɗin, "Ba zan yi shirin ba saboda kada na faɗi gaskiya ko to wallahi ba wanda ya isa ya ɗinke min baki sai na yi magana. In adalci ne ka ɗauki Intisar ka bashi mana, sai ka shiga maganar in kana so na rufe bakina. Na san kuma adalci ne za a yi a nan wajen, ba san kai ba." Ta faɗa tana kallon Dada da take kallon ta bata yi mamaki ba, sai dai tana ƙara nazarin wasu halayyar Asma'u da ta daɗe da karantar su, sai dai bata taɓa nuna mata a gabanta ba sai yau. Kowa mamakin ta ya cika sa da mamakin yadda take faɗar magana san ranta. Baffa Kabiru ya kasa dakatar da ita. Dadi ya kalle shi cikin takaicin ganin yayi shiru ko uffan bai ce ba, ballantana ya dakatar da ita. Cikin ɓacin rai ya maida kallonsa akan Mami Asma'u yana faɗin, "Wallahi tallahi ba domin umarnin Dada ba ne da yau na nuna miki iyakarki Asma'u. Da yau na nuna miki da Imran da Intisar duka ɗaya ne a wajena. A nan wajen ba sai gobe ba zan biya mai sadaki a ɗaura musu aure, sai ki jiƙa taki ƴar ki sha, domin ba ita kaɗai bace ya. Ki duba faɗin falon nan cike yake da 'ya'ya da jikoki."
Saboda 'ya'yanki kaɗai Dada ba za ta ji ta yi wani maraicin rasa jika ba. Ya faɗa cikin bayyana ɓacin ransa. Imran kuwa jin abin da Daɗi ya ce ne yasa ya ɗago kansa ya kalli ɓangaren da Intisar take zaune. Karaf kuwa suka haɗa ido, ita ma kallonsa take cikin zuciyarta tana jin wani rauni na shigarta. Hawayenta da take ta tarewa suka samu nasarar zubo mata sharar saman kuncinta. Shi kuma Imran sai ya ji ransa na tuya ganin tana kuka, wato ita ma saboda ta ji an ce za ta aure shi ne take kuka. Har haka ya zama abin ƙyama bai sani ba. Shi fa Imran shine Intisar take kuka saboda maganar Daɗi. Tuni zuciyarsa ta bayyana rauninsa wanda ya daɗe bai bayyana ba, abin ya mai ciwo ƙwarai. Shi bai damu ba dan Mami Asma'u ta yi wasu maganganu a kansa, daman bata ishe shi kallo ba, amma ya fi jin zafin ganin Intisar na hawaye. Bai san yadda Intisar take ji bane, da bai yarda ya zarge ta kan halin da ita kanta bata san dalilin shigarta ba. Mami Asma'u da kalaman Daɗi suka bata dariya, ta murmusa tana faɗi, in ka burge ni ka ɗaura mai aure da Intisar yanzu Mustapha. Daɗi ya yunkura zai miƙe, Abba ya riƙe shi ya ɗago yana kallon sa, sai ya girgiza mai kai, shi yasa ya koma ya zauna yana huci. Umma kuwa na gefe ranta duk ya gama ɓaci, tana ganin sakacin barista, sai yau ta ƙara tabbatar ma kanta ya daɗe da zama mijinta ce, sai abin da Asma'u ta yanke. Inna Binta Dole ta taɓe baki tana faɗin maganar gaskiya a duba maganar Asma'u ko yaya ne, gwara abu mai kyau da lalatacce. Mami Asma'u na jin haka ta ce, yauwa Binta, daman na san ko kowa ba zai fahimce ni ba, ke za ki fahimce ni, ki fa duba Sajida fa, kalle ta, a ce rana ɗaya za a illata rayuwarta, a aura mata mashayi, rayuwarta ta dawwama cikin kunci da baƙin ciki na har abada. Ina nan ba zan bari a cuce ki ba Sajida, ki bar kuka. Ta faɗa tana kallon Sajida da ke kuka, wanda ita a tunaninta kukan maganar Dada take. Nan kuwa bata sani ba Sajida tana kukan yadda lokaci ɗaya zuciyarta ta kamu da son Imran, sai dai tana hango wani al'amari nan gaba. Dada da sai yanzu ta yi magana, Babba Kabiru ta kalla cikin takaici kafin ta ce, to sallamanne, ka dakatar da matarka hakan nan, ta yi iya abin da za mu iya ɗauka, ya kuma isa haka. Ko ta yi shiru ta koma ta zauna, ko ta fice min daga falo, bana son ganinta. Dada ta faɗa cikin bayyana ɓacin ranta. Mami Asma'u ta saki baki tana kallonta, ta buɗe baki za ta yi magana, Kamis ya miƙe yana faɗin, Mami please. Yace mata yana riƙo hannunta, dole ta koma ta zauna, kana ya koma wajen zamansa. Baffa Kabiru kuma bai ce komai ba, kansa ya maida ƙasa kamar ba shi a falon, saboda ya san ba zai iya dakatar da Asma'u ba. Ya san tabbas tana kan gaskiyarta ne, shi kanshi bai yarda da magana da Dada ba. Banda rikicin tsufa, ina Sajida ina Imran, ai tazara akwai nisa, kamar tazarar sama da ƙasa ne. Dada ta kada kai tana faɗin, nayi matuƙar mamakin yadda na ba da umarni wanda ko ƴaƴana ba su isa su ce a'a ba, sai ke Asma'u kika miƙe a gaban ƴaƴana kike cewa ban isa ba, kuma nayi son kai banda adalci. Ta ƙara shi faɗa tana kallon Mami Asma'u da take cika tana batsewa, kafin ta ci gaba da faɗin, kuma a gaban ka Kabiru baka iya cewa komai ba, saboda abin da ta yi a wajenka daidai ne ko? Dagowa yayi yana shirin magana, ta daga mai hannu tana faɗin, ba sai ka ce komai ba, na riga na gama fahimtar ka, ka nuna ban isa da kai ba, matarka ita ke da iko da kai. Sai dai ina so ka sani Sajida bata fi ƙarfin Imran ba, sai ma shine yafi ƙarfinta, domin rayuwa bata isa ta taka inda ya taka ba, duk takamarta kuwa Imran ya fi ƙarfinta da duk abin da uwarta take takama da shi. Ta ƙara shi faɗa tana bayyana ɓacin ranta. Mami Asma'u ta san da ita Dada take wannan maganar. Kamis sai girgiza mata kai yake. Maganar Dada ta yi ma Daɗi da Inna Maimunatu da Munari da Safiya da Yusuf da Sagir daɗi, domin ran su ƙuna yake da take jifa Imran da kalmar ɗan shaye-shaye. Umma ma ta ji daɗi, sai sakin murmushi take yi. Intisar kuwa ranta ƙuna yake ga cin fuskar Mami Asma'u ga Imu ga kuma maganar Dada. Baffa Kabiru da ya ji kunya ganin Dada ta gano shi ya muskuta yana faɗin, ba haka ba ne Dada. Da sauri ta ce, in ba haka ba ne me yasa kai shiru? In kana so na yarda matarka ba ita ke da iko da kai ba, ka amince da wannan haɗin nawa. Sannan ina son a ɗaura auren nan kafin kowannen ku ya koma bakin aikinsa. Gobe kenan in Allah ya kai mu. Gaba ɗaya aka zura ma Dada ido, gaban Baffa Kabiru ya yanke ya faɗi, ya ɗago yana kallon Dada ta haɗe rai ba fara'a, kansa ya maida wajen Mami Asma'u wacce ta girgiza mai kai da sauri rauninta ya bayyana, ba za ta jure ganin an ruguza mata rayuwar ‘yarta ba. Imran kuwa kansa na ƙasa bai ɗago ba, yana tunanin shi yaro ne da za a mai irin wannan auren.
Me Dada ta ɗauke shi ne mara amfani ko wanda bai san inda kansa ke mai ciwo ba ne? Kamar shi Imran ba wanda ya isa ya wulaƙanta shi ko ya ƙasƙantar da shi. Bai nuna mai kuskurensa ba, ƙaryarsa zai nuna Mami Asma'u ta yi kuskure, ba zai taɓa auren 'yarta ba har abada. Baffa Kabiru bai da wata manufa, bai isa ya bijirewa umarnin Dada ba. Sai da yadda kansa kafin ya ce, "Shikenan Dada, na amince, Allah ya kai mu goben lafiya." Da sauri Dada ta saki murmushin farin ciki tana faɗin, "Masha Allah, kaifa malami, me kace kan magana ta?" Abba bai da ta cewa, kansa ya gyaɗa yana faɗin, "Duk yadda kika yi daidai ne, ni da Imran masu bin umarnin ki ne." Mami Asma'u ta miƙe cikin hargagi ta ce, "To wallahi in shi ya amince ni ban amince ba. In dai ina numfashi ba mai aura ma ƴata ɗan iska ɗan shaye-shaye wanda bai da sana'ar fari ballantana na baki sai shaye-shaye." Ta faɗa da ƙarfi tana zaro idanuwanta waje. Imran da ya gama jin iya abin da zai ji ya kai wani limit ɗin da ba zai iya jurewa ba, ya miƙe da sauri jikinsa na rawa, cikin dakakkiyar muryarsa mai cike da amo da zafi ya ce, "Kada ki ƙara kirana da ɗan iska ko ɗan shaye-shaye." Ya ƙarasa faɗa jijiyoyin kansa sun miƙe raɗau har ana ganin naman ƙirjinsa na sama da ƙasa. Lokaci ɗaya ya ɗan saki huci mai zafi tare da zafin zuciya kamar yayi bindiga. Hannunsa ya sa manuniya ya ɗaga yana nuna Mami Asma'u da shi cikin alamun gargaɗi. Gaba ɗaya kowa sai ya koma kallon Imran cikin mamaki. Umma a ranta ta ce, "Ai gwara yayi maganinta." Haka ma Inna Maimunatu ta ji a cikin ranta. Mami Asma'u ta tsaya tana kallon sa cikin ɗan shakkarsa ta ce, "In na ƙara fa me za ka iya, mara kunya fitsararre?" Ta faɗa cikin isgili tana jifansa da harara. Imran da ya ji ya fara rasa duka control ɗinsa ya fara takawa zuwa gaban Mami Asma'u cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Sai na nuna miki halin ɗan shaye-shaye, na kuma gwada miki halin ƴan iskan da kike faɗa." Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido babu wani tsoro ko shakkarta. Ta ji tsoro saboda ganin yanayinsa, sai dai kasawa ba nata ba ne. Cikin ɗari-ɗari ta ce, "An ce maka ɗan shaye-shaye, ƙarya aka yi, ba ɗan shaye-shayen ba ne." Ta faɗa cikin nuna iya gaskiyarta. Ai bata ma gama sauke numfashi ba ta ji hucin Imran gab da fuskarta. Kamar walƙiya ya ƙaraso gabanta, idanuwansa sun rufe bai ma gani da kyau. Zuciyarsa ta gama rufewa da wani duhu har yana hango kansa yayi bal da Mami Asma'u da sai da ta gamu da bango kanta ya shafe, ya tabbata ba za ta taɓa manta da shi ba. Sai da ya ɗaga hannunsa da niyyar ture ta, Abba ya miƙe da sauri cikin abin da bai fi ƙiftawa ido ba ya daka mai tsawa, "Imran, kada ka fara." Ya faɗa cikin tsawa da hargagi wanda ya firgita kowa. Mami Asma'u ta yi bayan Baffa Kabiru da suka mimmiƙe cikin mamakin Imran. Imran kuwa tak ya tsaya yana sakin huci mai zafi, idanuwansa sun juya kamar yana cikin maye. Isar da Munari suka kankame juna suka fashe da kuka. Su Salam kuwa mimmiƙewa suka yi cikin mamaki. Abba cikin sauri ya ce, "Yusuf da Sagir su riƙe masa shi." Ya faɗa a tausashe. Dada da ke zaune bata motsa ba illa ɗan murmushi da ta saki. In Asma'u ta taɓa Kabiru yayi shiru, ta tabbata in ta yi ma Imran ba zai ƙyale ta ba. Yaron zamani ne mai ji da ƙuruciya, shine daidai da ita. Da sauri Yusuf da Zakir suka ƙarasa suka riƙe shi, daman suna ta tsoron kada ya balle musu, ƙoƙarin fusge kansa yake. Suka mai riƙo sosai. Yusuf ya kalle shi yana faɗin, "Imu Imran, kalle ni, nutsu, nace maka ka nutsu." Ya faɗa cikin ɗaga muryarsa. Kallon Yusuf ɗin yayi yana buɗe mai idanuwansa cikin muryarsa mai cike da amo ya ce, "Kake faɗa min na nutsu, to ba zan nutsun ba, ka sake ni na yi maganin matar nan. Nace ba na son ana ɓata min rai, ba na so, ba na so. Tunda na zo na shiga harkar wani ina keɓe kaina ne saboda ina girmama yanayina, ba na so na ɓata ma wani rai, ni ma ba na son wani ya ɓata min. Ta yi ta maganganu a kaina cikin son ranta, waye dakatar da ita, ko waye ce mata ta bari bai kamata ba, sai ni domin na gaji na yi magani. Wallahi billahi azim bata san waye Imran ba. Yau ba zan ji maganar kowa ba, in dai matar nan ta ƙara buɗe baki ta faɗi wata maganar banza a kaina, sai na nuna mata kalata, sai na nuna mata ita ɗin ba kowan kowa bace a wajena." Ya ƙara shafaɗa cikin tabbatar da maganarsa. Kamis ne ya isa gaban Imran cikin fushi. Daman tun ɗazu yana tsaye, so yake ya ga ƙarshen rashin kunyar Imran ɗin in zai iya dukan mamin. Lallai da yau ya gane shayi ruwa ne. Ƙiƙam ya tsaya gaban Imran yana faɗin, "Yanzu kai in aka barka sai ka dake ta, ka san wace ce ita a gare ni, mahaifiyata, ka san kuwa matsayin uwa a wajen ɗanta da zai jure cin zarafinta daga wani ɓangare?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana dukan ƙirjin Imran wanda ya tsaya ƙiƙam, shi ma yana kallon Kamis cikin wani kallo na takaicin ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ƙwace hannunsa a wajen su Yusuf, ya saka hannunsa ya ɓangare hannun Kamis akan ƙirjinsa.
Yayi irin wurgi da hannun da zafi sai da yayi baya kamar zai faɗi, kana ya tsaya da ƙafafunsa. Cikin nuna sa da yatsa Imran ya ce, kai yaro kauce, ba da kai zan yi ba, ita ɗin wace ce? Ni ba kowa bace a wajena, ko Baffa Kabiru da ke matsayin yayan mahaifina bai isa ya tsaya yana gaya min magana da waccan matar take faɗa min ba, ballantana ma ita ba kowan kowa ba. In kai ka san darajar mahaifiyarka, ni kuma ba ni da uwa, ai na san darajar kaina, kauce ka bani wuri kafin ranka ya ɓaci. Ya ƙara faɗa lokaci ɗaya ya bangaje Kamis da ke tsaye sai da ya yi gefe kamar zai faɗi. Sagir ya riƙo shi gaban Sajida da ke makale jikin Umaima. Ya ƙarasa cikin kallon ƙasƙanci tare da ƙare mata kallo daga sama har ƙasa kafin ya nuna ta da yatsa yana faɗin, wannan abar ne kike rigima a kanta? Aini ban ga mace a nan wajen ba, na rantse ga Allah ni Imran Abubakar Malami, wannan 'yar taki a cikin 'yan matan da zan iya maneji da su ba ta a ciki, ko a cikin tsakiyar shinkafa ta shiga zan saka hannu na tsince ta na wurga, na fi ƙarfin 'yarki da duk abin da ta mallaka. Ya faɗa yana karkato da kansa wajen Dada, kana cikin kaushin murya ya ce, Dada ki janye maganarki, ni ban amince da wannan haɗin naki ba, ko matan duniya za su ƙare ba zan iya auren ɗiyar masu son kai da son zuciya ba. In fact ma ba ta mun ba, ba na son ta, ba zan taɓa son ta ba. Ya faɗa kai tsaye. Zaro ido kowa yana kallon sa. Mami Asma'u ta ji tsoro yasa ta kasa wani motsi. Yana bayan Baffa Kabiru da shi ma ya kasa cewa ƙala, ballantana faɗan da tafi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Ballantana Kamis da mamakin ƙarfin Imran ya kama shi, Sagir da ke riƙe da shi ganin yana ƙoƙarin ƙwacewa yasa ya girgiza mai kai yana faɗin, kada ka shiga cikin wannan faɗan. Abba ne kaɗai ya isa ya dakatar da Imo, amma wallahi ko kai ba za ka iya ba. Zallar gaskiya ya gani a cikin idanuwan Sagir yasa ya kasa motsi. Sajida kuwa kukanta ne ya ƙaru jin abin da Imran ya ce, ita kuma a lokacin ji take Imran ya yi mata 100%. Inna Bintalo ce ta saka salati tana faɗin la ilaha illallah, ni Bintalo yau ina ganin abin mamaki, kai Imran matar yayan mahaifinka ka ɗaga hannu zaka daka, ashe baka da kunya da tarbiyya ban sani ba. Kai tsaye Imu ya kalle ta ido cikin ido kafin ya ce, eh ai ba uwata bace ita ɗin ko? Bai kai ƙarashe maganar ba ya ji Abba ya sauke mai kyakkyawan mari guda biyu dama da hagu, sai da ya kansa ya koma gefe yana jin wani raɗaɗi daga ƙasar ransa, idanuwansa ya runtse ko ɗagowa bai yi ba. Abba ya nuna shi da yatsa cikin takaici da ɓacin rai ya ce, in ka ƙara cewa tak a nan wajen ni ba mahaifinka ba ne. Da sauri ya buɗe idanuwansa jajir ya sauke kan Abba zai yi magana. Abba ya ɗaga mai hannu yana faɗin, ka ce tak zan ci maka mutunci Imran, ka ji na faɗa maka. Dole Imran ya yi shiru ya koma yana kokawa da ɓacin ransa, ji yake kamar ya naushi kansa saboda baƙin ciki da tozarci. Abba ya sauke hannunsa cikin ɓacin rai yana faɗin, ni kaina ban isa na take maganar Dada ba, ballantana kai. To bari ka ji na faɗa maka, ba wanda ya isa ya tada umarninta. Za a ɗaura wannan auren a gobe da yardar Allah kamar yadda ta ce, sai dai in za ka rataye kanka ne ko kuma ka sha fiya-fiya ka mutu, ƙarewar rashin son kenan. Ya faɗa cikin tabbatar da maganar kafin ya ci gaba da faɗin, kuma na rantse in ka ƙara cewa wani abu kan wannan maganar sai na ci maka mutunci. Duka ka ba mu Asma'u da ya Kabiru haƙuri kafin na saba maka. Ya faɗa cikin ba da umarni. Imran ya ɗago ido yana kallon Abba. Kai lalle uba ma wani abu ne, da a ce yau ba Abba waye isa. Ganin ya tsaya kallonsa ne da jajayen idanuwansa ya sa ya daka mai tsawa har jikinsa na rawa. Yace, ko ba za ka duka ba ne ni na duka da kaina na ba su haƙurin rashin kunyarka. Ya faɗa yana nuna shi da yatsa. Yusuf ganin yadda Abba ke rawar jiki yasa ya isa kusa da shi, ya riƙo shi yana faɗin, Abba koma ka zauna, zai yi abin da kace. Ya faɗa yana riƙo shi. Yusuf ya kalla kafin ya ce, ƙyale ni kawai Yusuf. Ya faɗa cikin tabbatarwa da nuna ɓacin ransa. Jin haka yasa ya ƙyale shi ya ƙarasa wajen Imran, ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, kayi abin da Abba ya ce Imu please. Bai yi gaddama ba ya saka gwiwarsa a ƙasa, ƙirjinsa na ƙuna, cikin dashewar murya ya ce, ku yi haƙuri. Lokaci ɗaya yana yadda kansa a cikin takaici, yana jin kansa kamar ma yayi bindiga saboda zuciya. Mami Asma'u ganin an bata haƙuri yasa ta fito daga bayan Baffa Kabiru tana wani taɗe baki. Ganin haka yasa Abba ya juya yana faɗin, ina ƙara baku haƙuri a madadinsa, yaya Kabiru da ke Asma'u ku yi haƙuri ku yafe masa. Ya faɗa yana haɗa hannuwansa alamun roƙo. Baffa Kabiru ne ya jinjina kai lokaci ɗaya yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce tsoke. Da haka bai ƙara cewa komai ba. Mami Asma'u baki ta taɓe kafin ta ce, shikenan.
Abba ya gyaɗa kai yana faɗin nagode. Lokaci ɗaya ya juya wajen Imran yana faɗin tashi ka koma wajen zamanka, kuma ba cewa na yi ka fita ba. Ya faɗa kafin ya kalli Sagir yana faɗin Sagir kama sa kuje. Sagir na jin haka ya riƙo shi yana faɗin tashi Imo. Bai yi gaddama ba ya miƙe, amma idanuwansa ma ba sa ganin gabansa saboda ɓacin rai. Nan idanuwansa ya kai kan Intisar da ke kuka sai ya ƙara rikicewa. Kujerar da ke kusa da su ya saka ƙafa ya dake ta sai da ta yi baya ta wuntsila suka tashi a firgice su uku, ita da Hafsa da Munari. Suna makirkita da kallo, kowa ya bi shi. Abba kai ya girgiza shi da Yusuf. Sagir yayi ya zauna ya ƙi, a tsaye ya tsaya ya harɗe duka hannuwansa saman ƙirjinsa ya lanƙwashe ƙafafunsa yana girgizawa. Dadi ne ya ce kowa ya koma ya zauna, kana falon ya nutsu. Bayan kowa ya zauna Abba zai yi magana da Dada ta dakatar da shi da faɗin ba sai ka ce komai ba malami, abin da kai daidai ne, ka nuna mana rauninka bai sa ka daina ba ma 'ya'yanka tarbiyya ba. Duk da ita ma Asma'u ba ta kyauta ba, ta shiga maganar da ba tata ba, sai dai duk inda ƙarami da babba ke faɗa to ƙaramin ne za a hukunta, ko da shi ke da gaskiya. Na ji daɗin hukuncinka. Ta ƙara faɗa cikin dattako kafin ta ɗora da faɗin dalili na na haɗa wannan auren dan ɗinke wannan barakar da na hanga tuntuni ne. Za a yi wannan auren gobe insha Allahu kamar yadda na ce. Ke Asma'u Allah ya sa ki yi hankali. Yanzu Imran suriki yake wajenki, in baki ɗauke shi ɗanki ba, kai ma Imranu Asma'u surika take gare ka in baka ɗauke ta uwa ba. Ku koyi girmama juna. Saboda haka dare yayi kowa ya je ya kwanta, ƴaƴana kuma za mu ƙara tattaunawa a cikin ɗaki. Allah ya yi muku albarka gaba ɗayan ku. Wasu ne suka samu amsa ma Dada da Amin. Miƙewa ta yi, Dadi da Abba suka miƙe tsaye suka taimaka mata zuwa ɗakinta. Inna Maimunatu da Inna Bintalo da Baffa Kabiru suka mara musu baya. Imran kuwa shi ya fara fita waje harabar gidan, kansa sarawa yake yana jin kamar ma yayi bindiga saboda ɓacin rai. Wato sun dage sai an yi ku lallai za su samu ƙaramar bazawara kamar yadda suka ɗaura mai ba da son ransa ba. Wallahi tallahi sai ya aikata abin da ba zai ma kowa daɗi ba. Ya faɗa lokaci ɗaya yana zaro karan sigarinsa ya kunna ta, ya haye saman motar Yusuf ya shiga busa hayaƙi ta hanci ta baki. Ita ce kaɗai za ta saka ya ji ɓacin ransa ya ragu, in ba haka ba yau ba zaman lafiya. A can falo kuwa kowa ya watse, Munar ta kama Intisar suka shige tana waigen inda Imran ya bi ya fita. Mami kuwa ‘'ya'yanta ta rungume tana jin wani raɗaɗi a cikin ranta yayin da Kamis ya zo yana bata haƙurin ganin har da kukanta. Sa'an ta Safiya ɗaki suka shige, kowa zuciyarsa ba daɗi. Umma ma ɗakinta ta shige domin barci ne a idanta, ita fa bata ji wani abin damuwa ba, maganin mai son kansa kenan. Su Yusuf kowa wajen kwanciya suka nema, kowa ya fara. Amma kai tsaye Sadam ya ji daɗin abin da Imran ya yi ma Mami Asma'u, kila ta daina abin da take yi. Ba dai wanda ya ce komai. Yusuf da Sagir tunaninsu na wajen Imo, ba su san halin da yake ciki ba, sai dai dole su ƙyale shi. Sun san ko giyar wake suka sha ƙaryarsu su je wajensa a halin da yake ciki, kaɗaicinsa shine mafita da wani ya je ya dame shi. Sai dai suna fatan Allah ya huci zuciyar mazaje. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar